من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا، لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya sake ba mu dama da iko na halarta wannan majalisi da muke karatu na Alkur'ani duk ƙarshen wata tun gama Ramadan, kuma Allah ya taimake mu ba mu taɓa fashi ba. Allah, mu ne maka godiya da wannan ni'ima da ka yi mana. Bayan haka, muna miƙa salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa yadda da aminci da ɗaukaka, da kuma sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar da 'ya'ya da dukiya ba sa amfanarwa bawa. ‘Yan uwa, uwayenmu, kakanninmu, sa'o'inmu, yannanmu, ƙannanmu, 'ya'yanmu, mu ne muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Muna addu'a amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah, yadda muka taru nan, ka san bukatocinmu, Allah ka biya mana. Allah, duk wadda tabbaro gidanta ta zo nan, Allah ka yaye mata damuwarta, Allah ka biya mata bukatocinta. Allah, wannan karatun ka sa yi sanadiyar shigan mu aljanna gaba ɗaya.
Insha Allah za mu ci gaba, kuma a yi haƙuri. Alhamis inda ya kamata ta sama ya kamata a ce karatun ya kasance. To amma da yake kun san abubuwan suna da yawa, su abokan aikin insha Allah suna da tahiya da za su yi ran Asabar tare da yara garin Tambuwal don zuwa gabatar da musabaka ta jiha, wanda adadinsu zai kai su 16, wayanda Allah ya ba su nasara suka hau tun daga ta gunduma, local government, har za su haɗa a jiha. To muna addu'a Allah ya sa nasara, ya ƙara nasara cikin wannan tahiyar. Allah ya kai su lahiya kuma ya sa su dawo salimi na ganimina. A yan uwa, insha Allah za mu ci gaba da inda muka kwana. Inda ban manta ba, muna cikin Suratul Nur. Alaramma, kai ka san ayar da muka kwana, kila kana iya maimaita ta don mu hau a gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا. لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Ina ganin wannan ayar ita muka kwana kuma mun fassara ta, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha, inda Allah yake kiran masu imani, yake aza su ga wata tarbiyya, wani ladabi na cewa kada su shiga gidajen da ba nasu ba hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha, sai an nemi izini kuma a yi sallama ga iyalan mai ga masu gidan. To illa dai kila ɗan ƙarin bayanin da za mu yi, shin sallama nan ƙur'ani ya fara da cewa hatta tasta'anisu, ai hatta tasta'adinu, sai kun nemi izini. Sannan ya sake cewa wa tusallimu, sannan ku yi sallama. To wane ne ya kamata a fara yi? Isti'izanin, sai ka shiga gida ka je bakin ƙofa ka ce a adakhul, a adakhul, a adakhul, sannan ka ce assalamu alaikum? A'a, shi da ma ƙur'ani yana wani abu da malaman balaga ka cewa akwai takadimi da ta'khiri. To nan an yi takadimin ma haqquhu ta'khir wa ta'khiri ma haqquhu taqdim. An gabatar da abin da ya cancanta ya zamo ƙarshe, abin da ya kamata ya zamo farko an kai shi ƙarshe, saboda ƙwarewa da sai Allah sanin hikimar da ya kamata ya waɗi haka ɗin. Ina fatar an gane. Don haka sallama ake fara yi. In ka yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, karo uku kenan. Assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To in ka yi wannan, in an karɓa maka, to sannan na za ka nemi dama a adakhul, na shigo, bayan an karɓa ma sallama. Mu ko mun al'adanci da ka yi sallama an ka ce wa alaikum salamu, shigewa ɗaya mutum ka yi. Wani ma sai ya kai tsakiyar gida zai ce gahoron kuɗe, eh, gahoron kuɗe, duk abin da ba a so ya riga ya gani. Don haka wannan kuskure ne. Ko sallama ka je, ba a son ka tsaya tsakiyar ƙofa. Annabi ya ce ka koma gefen ƙofa ta dama ko ta hagu, kakka tsaya tsakiya, saboda duk abin da aka son kakka gani shine aka kariya. Amma in ka tsaya tsakiya kana iya hango wani abu. To ba a tsayawa, gehe ka komawa. Yana yiwuwa suna da yan kyamce-kyamce, ababen da ba su buƙatar wani ya gani. Kana yin sallaman nan kan da su baka dama sai su kikkimtsa, sannan su ce a shigo. Allah kai muna muwafaka. Ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu, sai kun nemi izini, wa tusallimu, kun yi sallama, ala ahliha, ga masu gidan. Zalikum, yin haka ya fi alkhairi gare ku, ku waɗanda kuka zo wurin masu gidan da masu gidan. Kuna fahimta? Da masu mi? Ko kai da ka taho, akwai abin da in ka gani rayuwarka ba za ta yi maka daɗi ba. Shi kuma wanda ka isko, in ka isko cikin halin da bai son ka gan shi, rayuwa ta ba za ta yi mami ba, Ba za ta yi masa daɗi ba. To zalikum khairul lakum, kila ɗarfaini, ɓangaren guda biyu, a yi sallama a nemi izini kamin a shiga, shi yayi alkhairi in ji Allah, la'allakum tadhakkaruna. Allah ya ce in kun yi haka za ku wa'aztu. Dan kalamun la'alla fi kalamin lahi tahqiqi, in Allah ya ce la'alla to magana ce tabbaci ce, ba kila ba ne ko babu a'a ko shakku a'a, tabbace ne in mun yi haka za mu wa'aztu kuma za mu ga hikima abin da a ciki. Da haka dama wannan gare ta muka kwana. Alarama sai ka ce
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم.
To yanzu ba Allah ce idan za mu shiga gidaje ba mu yi sallama ga masu ita, to sai ki tashi ki je, ba ki kira ta ba, ba ki sanar da ita ba, haka ɗai ki mata kwatsam, ki mata mi kwatsam. To kila ko da ki ta ita ma uzuri ya kama ta ta fita. To tunda uzuri ya kama ta, ke je ke yi sallama babu kowa. Sina Allah ke waɗa mana fa in lam tajidu fiha ahadan, idan gidan da ka zo baka samu kowa ba, an ruhe babu kowa, dama baki sanar da su zaki shigo ba, ko baka sanar da su zaka shigo ba, dan haka bale su waɗa maka in akwai uzuri kada ka zo, kawai ka rutso ka taho, to baka samu kowa ba, fala tadkhuluha, kar ka shiga gidan, ko da buɗe ki ce to bari in shiga in jira ta, ba a yi. Ba a cewa ba ta san da taho ki ba, da ita ta ce shiga jirani ta baki dama, amma ba ita baki dama ba, to bari dai in jira ta duk da bar sani ba, ba ki shiga gidan ki jira ta. Fala tadkhuluha, kada ku shiga gidajen, Allah ya ce hatta yu'zana lakum, har sai an ba ku dama. In ita ta ce miki shiga, ki shiga, wannan shikenan fa ni'ima, ki jira ni. Ina fatar an gane. Dan haka in ba ita ce ba, ko ga nan ba ki zama tun da ba ɗaliban ilimi kike ba. A ƙa'ida inda ɗaliban neman ilimi kike, ki je wurin malam, shi malam ba a kwankwasa mai, ba a kwankwasa ma mi, ba a kwankwasa ma malam. Ba ki zuwa za ki ɗau karatu wurin malam sai ki take kwankwasa mai ƙofa, malam na taho, mallam gani na taho tun ɗazu. Kayya, ba ka da ladabi, ba ɗalibin ƙwarai hake ba. E, a ƙa'ida malam in ka taho bai taho ba, bai hito gida ba, i zaman ka, in ko awa 10 zai yi, sai in ya hito ce a kuna ne, ce eh, to ba komi mu a yi karatu. To karatun ka zai yi kyau, zai yi albarka, kuma wannan shi a cika ɗalibi mai ladabi wanda ya san yadda ya kamata a samu ilimi. Don haka ba ki tsayawa. Ke in ma suna nan ba ki gaya musu za ki taho ba, ke isko su suna da uzuri, ko kuma abi ke kice mijinta ya yi tahiya ya dawo, kila ya dawo da daddaren jiya, sai ga ki da su haɗe kwatsam ke taso, baki waɗa mata ba, baki nemi saninta ba, sai ki taho. Kina tahowa ki yi sallama, ta karɓa miki kam, kice in shigo, bayan ta ce wace ce, kice ni ce wance, dan zaki waɗi sunanki, ni ce wance ko ni ne wane, ka waɗi suna, ki waɗi suna. Sai ta ce miki wa in ƙila lakum irji'u, yau jiya mijinta ya dawo, don haka ba ta da lokacinki. Kimce-kimce da mai gidanta take yi, ta ce wance ni kan baki kira ni kice me zaki tahowa ba, da haka da Allah ki hankuri ki koma, mai gida na ji yadda wala yau ban da lokaci. Eh, da Allah Allah ce ki koma, kake ta wadawa. Yanzu ko in wata za ta tsaya bakin kowa, ai wannan walakanci na, wannan cin mutunci na, ni ki bari ha in ke koma gari na bakin gidanki, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko aljanna kika rabo ba ki koma gani na. Ka ji rashin adalci da rashin gaskiya. Ke baki gaya mata ba, baki ce za ki taho ba, ke taho ke escort da uzuri. Kai wallahi ko kwana kika ji ce mata ta yake, ko kwana kika ji baki kwana ba, wallahi ce wallahi ban da lokaci, bacci nika ji ni, wallahi ban da lokacin da zan tsaya bata, ban da lokaci, baki gaya min ba, dan da ke gaya min baki tahowa, dan haka tunda baki gaya min ba koma. Allah ya ce to in tace ki koma ki koma, wa in qila lakum irji'u farji'u. Kaki zaki ta bala'i, ki ce ai ba ta da mutunci, da mutuncinta, ki abba ki mutuncin ba. Bale yanzu da Allah ya kawo lokaci ko kamin ki tai Ga yaro babu kiya, kwalalan kwalalan nan ba a Hajjaju kina ina insha Allah ke ina so in kawo miki ziyara gobe. Ta ce o gobe akwai uzuri, canza rana, canza rana, sai a canza. Amma ke baki haka ba, kuma ta ce ki dawo, kuma ke koma kina bacin ta. Eh, in ma miji ta ki ce yason maza halan ke dai adda miji, ai ni ma ina da shi, a na ta yayi naki. Eh, ta mutunta naki, da ta mutunta ki da ta mutunta shi, wane ne yafi? Da ta saba miki yayi sauƙi ko saba miki yayi sauƙi ko saba wa mijin? Saba miki yayi sauƙi, saba miki yayi sauƙi. Wa in qila lakum irji'u farji'u. Allah ya ce in an ce ku koma, ku koma. Zalika huwa azka lakum. Yin haka kuma ya yi tsalkaka gare ku. Ke da ki taho ba ki takura ma waɗanda ki isko ba. Da akwai wani tarbo ko da an yi mashi an shiga, kai ka san ba da son rai an kai mashi ba, wala ba da son rai an kai mashi ba. Dan akwai abin da an ce ka taho kam an baka, amma dai kai tun daga huska kaga akwai walakanci, akwai rashin jin daɗin da shigowarka, akwai rashin mutuntawa. Eh, ka ƙare dai baran-baran ɗinka, ka ƙare tambaɗa ka ce sai an jima. Ka ce ai ni wance na ta yi, ai ni wance na cewa ta yi in koma ya yi min sauƙi, bata mutunta ni ba, bata karrama ni ba. Kuma kaji in an ce ta koma ta yi suka, kuma an ce ta shigo kada kuma ta ce ba a mutunta ta ba. To ashe cewar da an kai ki koma da ke koma huwa azka lakum, yahi tsalkaka. Hizan an samu fahimtar juna kuma ba a samu sosawar rayuwa ba tsakaninki da wadda ki zo wurinta. Ko ke samu dai yahi ki shiga ta walakanta ki. Kina ribin ta so miki lemu ta baki, ta ɗobo miki ruwan kohi, ko ta ma ta ƙyale ki, ta baki can zaure ta shige ɗaki ta yi zamanta. Sai ba minti 30 ta wance ya hankuri ta koma ta shige. Sai ba minti 40 ta sake cewa wai wance shin ko ruwa ban baki ba ko? Sannan ta ɗauko 'yan ruwa kohi ta baki. Ai ke san ke da gani na an kore ke in ke gane kora ko? Dan haka sai ki te zuwa inda zaki. Duk sanda Allah ya tsara abu to in aka kauce mai ana samun matsala. Huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna. Allah abin da kuke aikatawa masani ne. Allah ya san abin da kuke aikatawa. Irin wannan, dan haka duk abin da ke aikata ko ɓoye ko a bayyane ko a sirce ko a idon mutane ko a keɓe ko ki bar duk inda kika bari kika ganin ke ɓoye, Allah ya sani. Allah ya sani. Wallahu bima ta'maluna alim. Lalle Allah ga abin da kuke aikatawa masani ne. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. Allah ka yahe mana kurakuranmu. Allah rama mi a gaba.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ta kusan Allah rahimun ne ga bayi ne, mai tausayi ne. Bayan can ya ce muna kada mu shiga gidajen da ba namu ba sai mun nemi izini kuma mun yi sallama. Bayan an nemi izini an yi sallama. To yanzu an ka ce ko shago za ki shiga, ke te kasuwa, shagunan na kasuwa, in ki te sai ke yi sallama, ke ce in shigo, akwai takurawa a musulunci. Kai Allah mun gode ma. Allah mun mi, Allah mun gode maka. A ce duk zaki shiga ke te hotel, duk zaki shiga daki ko zaki shiga sai ke ne masu hotel in shigo ki yi sallama, akwai takurawa. To sai Allah ya ce laisa alaikum junahun, babu laihi tunda da mun ce kar ku shiga gidajen da ba naku ba sai kun nemi izini kuma kun yi sallama. Sai Allah ya wani istisna'i, ya keɓe wasu wuraren da ya ce muna ba sai mun yi wannan ba, don kan mu samu kunci da kuntatawa da damuwa a cikin rayuwarmu. La tada laisa alaikum junahun, babu laihi gare ku an tadkhulu buyutan, ku shiga gidajen da gaira maskunatin fiha, wa'inda ba a zaune cikinta, ba mutane ne an zaune dindindin irin na gida an kawo mata da aure an aje ba, gaira maskunatin fiha, tahowa aka yi a koma, kamar irin fanadik, hotel hotel, irin hanut, shaguna shaguna na kasuwa, wa baitul diyuf, da irin gidaje da aka ginawa na baki, Da ka shiga warko an baka shikenan, duk koma za ka yi, ba sai ka tsaya ka ce in shigo ba. A'a, yanzu in ke she hotel ba sai ke ta cewa in shigo in shigo ba. A'a, in ke ta kasuwa shago, in ke ta shiga ɗaya zaki, in ke ƙoƙari ki sallama ne, assalamu alaikum, sai ki shiga ki dibi abin da kai miki in akwai, in babu ki gaba. Allah ya ce to laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha, wadda ba a zaune cikin ta, mata'ul lakum, dan jin daɗi, ko kun aje wasu kaya na jin daɗi cikin wanda za a je a ɗauko ba mutane ciki. Shi kan ba in ki to sai ke tsaya ba ki ce assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ai an karɓa an ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu, sannan ki ce mu shigo. A'a, wannan ba sai ke ba. Amma gidajen da ake zaune akwai iyali akwai komi, to wannan sai an yi haka. Bayan an karɓa miki sallama sai ke su shigo, sai dan dakata hajiya, su kikkimtsa su kikkimtsa su gyaggyara, su hajiya tafadduli bismillah, sannan ki shigo. To su irin waɗannan wuraren Allah ya ce a'a, an ɗage muku wannan hukuncin, shige dai ki dibi abin da kika so a shago sai ki yi magana. Wallahu ya alamu, shi fa Allah yana sane, ma tubduna, abin da kuka bayyana, kuka yi a bayyane kowa ya gani, wa ma taktumuna, da abin da kuka ɓoye kuka aikata. Shi yasa kullun shi mai saɓon Allah kuma yana ganin yayi dubara, ke bar garinku an je da ke Abuja, ke shiga jirgi, ko ke je Kano, ko ke ta hake ta yi har Lagos don ki saba ma Allah. Kina ganin ke bar Sokoto, ke bar inda babanki yake, inda innaki take, inda 'yan uwanki suke, inda 'yan garinku suke, wayanda sun kasanki, kina ganin ke ta inda ba a san ki ba. To ai su wayannan ko sun gane ki wani abu ne kawai za a kila faɗa za a miki wa abin da annan wanda ka kamun da ba iya kucewa shi ba ki tsere masa, kuma mala'iku ne ba ki tsere musu. Kuma shi hutal da aka kai ki, ko aka sa ki cikin mota mai tinted, ko aka je da ke aka ɓoye, to wannan wurin shi ma ya ɗo hotonki. Bayan mala'iku, shi ma Allah gashi ya gani, mala'iku sun rubuta, kuma wurin da aka je aka yi sako shi ma ya ɗo hoto ya aje, kuma wallahi sai ya ba da shaida ranar kiyama, zai ya ba da shaida. Don haka wallahu ya alamu, Allah yana sane da ma tubduna, abin da kuka bayyanar na aiki na laihi, wa ma taktumuna, ko abin da kuka ɓoye na aiki na laihi ko na alkhairi. Duk abin da ki ko kina yi ne ɓoye, kakki ga dama ke da ƙiyamun laili da kika yi, kakki damu, kakki ce wai sai an san kina ƙiyamun laili da ce a hajiya akwai sallah, kai alaran ma akwai sallah, babu ruwanka. Wannan da haka yi yana sane, yana sane, kuma wallahi yana sanin nan baki waɗa ma kowa ba, shi zai labarta ma bayi su gane kina ƙiyamun laili, ke mai ibada ce. Akwai sifat, ba sai ke to ki ce sai ki kama. Ka san wani ina so a sani aran ma in ya to haka, a kai an gaji kai ce a ba wallahi kai je ban yi kwana ba fa, mi raka'a 100 na yi jiya, ka ji solo. To in ka haɗa mai raka'a 100 mi zai ma? Wai ka ga yana tallar ibada ce. A kai ko da kana an gajen kai ce mi kai ka ce wallahi kai bacci ɗaya na ne ka ji, ka san baccin ga iyaka ka nan, ba sai ka haɗa mai ga abin da kai je ba, mi an ruwanka, wanda kai ya sani, kuma dai ya baka lada. Ina fatan an gane. Wallahu ya alamu ma tubduna wa ma taktum. Ya ku yan uwa bayin Allah, ki ji tsoron Allah, in ji tsoron Allah. Wallahi da ki zama ke dai ki ɓoye ki yi abu da ki yi shi bayyane, Allah yana sane kuma ya san abin da kike aikatawa, kuma za a zo miki da shi ranar kiyama rubuce rubuce, kuma za a zo miki da shi bidiyo ɗinai, ba shi a hoto mai motsi ba, bidiyo ɗinai ba audio ɗaya ba fa. Ai na ganin bidiyo da audio wane ya riƙon hujja? Bidiyo. Dan audio ana cewa kama da kai an kai an ka siffanta muryar, amma audio fa gaki gaki keta keta. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. Allah ran maka ce mi?
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم والله بما تعملون عليم.
Ai ga haka take ko?
Dawo malam.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم.
ذلك أزكى لهم.
ذلك أزكى لهم.
إن الله خبير بما يصنعون.
إن الله خبير بما يصنعون.
Ya yi ɗan gari. A nan kuma za mu shiga kai, Allahu akbar, za mu shiga wani karatu da yanzu kusan duk mun haɗa cikin wannan matsalolin. Mun haɗa cikin mi? Wayannan matsalolin. Saboda mi? In ka kalli rayuwarmu gaba ɗaya yanzu, wayannan ababen da Allah yake ba mu umarnin mu yi, da mun yi su da ba mu haɗa cikin wayan ga matsalolin da muke ciki da yawa ba. To sai Allah ya fara da kiran masu imani maza. Allah ya ce qul lil mu'minina, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma muminai maza, ka gaya musu ya guddu min absarihim, su runce gannansu, su runce idanunsu. Kuna fahimta magana? Su runce mi? Idanunsu akan mi? Anin nazari a ila ma harrama Allah subhanahu wa ta'ala, akan zuwa ga kallon abin da Allah ya haramta. Nan Allah cewa ya gudu min absarihim, shan ana nuhin mai ta tahiya ba kauce? In ka kama hanya sai ka runtse da kai tahiya? A ba shi aka magana ba. Duk sanda ka ga abin da bai kamata ka kalla ba, to ka kau da idon ka kallonsa, ba sai ka runce ido ba. Ina fata an gane. Ko da mace ce ta fito, ka kalla kallo na farko akan kure, to daga nan ka a koma kallawa. An zauna lahiya, an zauna mi? To yanzu wai kallon malam sai mace ta ɓace, Allah sai ta ɓace. Wata ma mai ɗan imani in ta gana kallon ta kamar ta faɗi ta kaji, amma ta sha-sha-sha za ta ƙara canzawa. A shedan zai ƙara, sai haka ta ƙara wani abu, tana wani ɗan moci-moci haka, tana ɗan wani abu, suna kalla ko sai ta ɗan ƙara, sai shedan ce ke wallahi ke suna kallo, sai haka ta ɗan ƙara buɗawa, ana wani abu haka, a gojo a tura baya haka, saboda shedan ya haitsare ta. Wani ya kawo ma mace kallo tun tana tahe, in ya kawo kallonta sai ta ba da baya, kuma in ya kawo baya haka ya kawo ido haka, sai ka ji na cewa akwai kaya, wallahi kan akwai kaya na zuwa jahannama gare ka kai kam, dan ka ɗauke su, ka ɗau kayan zuwa jahannama. Allah ce ka gaya ma masu imani su grunce gannansu daga kallon abin da a haramun. Allah ya ce wa ya hafazu furujahum, su tsare farjujjukansu daga zina. Zina wayo da Allah idan za a ce kai aramma, Allah akwai hankuri gare Allah, akwai mi? Wato da Allah na ba da ɗanin riƙon duniya, kun gane? Da Allah na ba da ɗani riƙon duniya ga wasu bayi, ni dai in ina cikin waɗanda aka ba aramma, na rance da Allah ɗaya rana, ɗaya rana sai kowa ya bar zina, sai kowa ya bar mi? Sai kowa ya bar zina. Wata za ce to a zan yi kai da annan cikin Sokoto kana namun gidan dare, ga kanan ma cikin masallaci zaune, ka san abin da aka yi Kano, ka san abin da aka yi Abuja. Ke Allah wani ce in ya bani ɗani yanzu Allah akwai inda aka aiki bai sani ba, akwai inda aka yi bai sani ba. Shin Allah na da ikon yau duk wadda ta yi zina Allah ya laƙe su ko bai da iko? Eh, wallahi ni da Allah zai bani ɗani ɗai rana, duk inda an kai zina, duk asibitocin Najeriya ba su ɗauke mazinata. Allah cewa ɗaya zan yi su laƙe. Eh, a ta a tallaban miji da mazinatan ga su tsirara zindira, tallabo a to da su asibiti. Akwai motoci dai za su a ta tallabo su, kowa haito ya ta kallon su kasunan gaban za. To tai kai ke ai kwana kama kai ne. To amma da yake Allah rahimun na, shi yasa Allah bai ba bayi iko irin wannan ba, dan ya san ba a gama lahiya. To Allah tausayi gare ko wurin laihin ma sai ce sai an samu shaida huɗu sannan aka yi ma hukunci.
To Allah yana son ya hana mu zina, ya ce wa yahfazu furujahum, bayan sun rince idanunsu to su kane su kiyaye farjijjukansu daga zina. Ni ka sa a yi zina tun farko. Bari mu ida ayati, wallahu khabirun bima yasnaun. Haka ne ko aran ma? Allah masani. Bai cewa dai ba, ai wani wuri Allah cewa yayi wala taqrabu mi
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Kun gane sai Allah ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, kar ku kusance ta. To a mi a kusancinta? To nan kuma abinda a kusancinta na farko shi na Allah ya fara mu ne ce ya ku masu imani ku runce idanunku. Ku bari in tambaye ku don Allah, wadda ta san makahon da aka haihuwa da makabta ko makahon unguwarsu, in dai ba bala'i ya cika da shi ba, don Allah kuna jin ya zama mazinaci? Kuna jin ya zama mazinaci? Bai zama mazinaci, saboda shi bai ko kalli abin da yake so ba, bai sani ba. In ke to ke wuce bai sani gaba ki ko baya ki, bai san ya kike ba shi, bale ma haije yana shawa ta yi zina. Amma mai ido shi na zai kurawa, in waga ta wuce ce kai baba akwai kaya wurin gafa, a za a yi, sai ga yana wani dan sisis ya bita ya uwa ya lamba ko ita ko dama fajira fasika lamba mi halan kaji ta kashe murya da wani sauti, an kama hira sai ta tura mai lamba, daga nan an fara. To wannan ganin shi abbala'i kibiya ce ta shaidan kuma mai zafi, wadda duk bala'in da aka yi na zinace zinace idon shine ga farko. Shine wani mai hikima yake cewa nazarun faftisamun fakalamun famau'idun faliqa'un fakhitamun. Yace farko abin da ka sa a yi zina nazarun, sai ka kalli mace. Wani yana son higa mai babban mazaunayi, wani yana son higa mai babban gaba haka, ya ga gabanta ya tashi haka, ya zan kama wani rundunar gari. To sanda ya kalla ya ga wannan abin, to shikenan shedan zai ƙawata mai, kai irin wannan wa yayi fa, kai ya za a yi ka bi mana. Shikenan ya kama, yanzu ya ganta hankali ne ya yi ya tashi. Wani ko da tsiya-tsiya sai ya ƙoƙarin yadda zai yi ya ga shawon nan tashi yadda ya kaso ya biya ta. To ganin nan shi ya jayo. To da an gani ya kalla ga ke burge shi, nazarun fafti samun. Wani bi da kaga an haɗu an haɗu haka ya kalla ga abin da ya mai shi ta haɗu ya haɗu, sai ga an fara murmushi, sai ga ɗan murmushi, a'a baby ya ɗan zuba murmushi. To da ai wannan murmushin sai malam ya ce mi zai biwa na uku, ya ce fa kalamun, sai ka ja mata magana, an yi murmushi sai magana. Fa mau'idun, sai alƙawli ya za a yi a haɗu. To yanzu babu ko wahala, lamba ɗaya za a bai, zai ce baby ba matsala, in ba matsala sami lambaki. E dama ita ta yi wata wani bai anshi lambar ta ba, ta matsu sai ka 070. E wata ma in ka yi wasa kai ka bata kan da ka kira za ta kiran ka. A ma kai ka ce za ka shi, ban ji kana ji shushi nace bari in kira shi lahiya, ban ji ka kira ba. Karuwa mai tallakanta, kina da mutuncinki. Nazarun faftisamun fakalamun famau'idun, sai alƙawalin ina za a haɗuwa, ina za a haɗuwa. Fakitamun, sai a je a cika duk ɓannar da za a yi, a je a yi. To shine Allah yake cewa qul lil mu'minina, ka faɗa masu imani, ya guddu min absarihim, su rince gannan su daga kallon matayen da ba halatta gare su ba. Ita mace ba ta da ustazu a ramma, ba ta da mi, ba ta da ustazu. Eh, ba ta da ustazu. Yanzu kun ga Allah ramman ga yana gashi Qur'ani 60 ko? Ba wai Qur'ani da tafsiri ba 60 da ba. Yau waga kujera yanzu in ya hauta tahiya zai yi, ba ni wanga abun ga kai ba, in ya hau tahiya zai yi, sai ma ya hini iya shi, sai ya hini iya shi.
Dan da yadda Allah ya wanga da za a yi tambol ɗin ga ta tafsiri zai hawa. E ka ku aza wai jawo shi ɗaya kai tafsirin zai hawa. Ga 60 ga tafsiri. To kun ganai? Wallahi Qur'ani bai hana mai shawa. Wallahi bai hana mai. Mutum ne. Kuma haka Allah ya halice shi. Ke ma duk ustazancin ki bai hana miki shawa. Da haka samun lahiya ki ɗaya in Allah bai kawo miji ba, tsare kanki, kakki yadda kina mu'amala da maza. Yanzu kina haɗa rijiya. Wallahi yanzu kina haɗa rijiya. Ba ki cewa ni da adda hizo 60, la ilaha illallah, man cewa kike da 60 wallahi. Na rance da Allah da sha wannan ta zabura man cewa kike da 60. Sai an gama banna sai ki haka. Na ku ba ne ya ci ni. Ya ko ciki. Dan haka dole kai ƙoƙarin kare kanka daga faɗawa matsala. Kani ba ta da ustazu, ta tsaya gehe, ka tsaya gehe. Kawai ka huta. Wa yahfazu furujahum, su tsare farjijukansu. Tsare farji, duk mazinaci ba cikakken mai imani ba ne. Mazinaci ba cikakken mai imani ba ne, bai ciki. In ana lissahin masu imani, bai ciki. Dan siffofin masu imani da Allah ya siffanto, babu mai imani, babu mazinaci. Wurare kusan uku Allah ya lissaho masu imani, amma babu mazinaci ciki. A Furqan akwai, a Mumin akwai, a Ma'arij akwai. Alaramma, duk wanda ka ga dama dan kawo muna dan mu dan yada sai mu yi gaba. Duk wanda ka ga dama cikin su.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما.
Alaramma, sai ka yi ribas dan yanzu ka kawo mana hukuncin ne su gane suwa na Allah ce banda masu yin zina. Ɗauko farkon ayan nan.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Ya isa alaramma. Nan Allah ce wa ibadur rahman, bayin mai rahama. Wane ne mai rahama? Wane ne mai rahama? Alaramma, ba na ansa.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن.
To Allah ne an mai rahama. Ina fata an gane. Allah ce bayin Allah mai rahama, wayanda an na kware, wayanda Allah yadda bayi ne ne. Allazina yamshuna alal ardi haunan, masu tahiya saman ƙasa da natsuwa. In mota ce da natsuwa, in ƙasa ne da natsuwa. To sai Allah ya ci gaba da liso siffofin bayin Allah waɗanda Allah ya yarda da shi, bayin shi ne na gari. To ya ci gaba da lisowa, ba shi ma karatu ba, amma dai muna son mu ɗauko cewa mazinaci, mazinaciya ba ta cikin waɗanga bayin Allah na ƙwarai, ba ta ciki. Kina zina, ba ki ciki. Kana zina, ba ka ciki. Sai Allah ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akara. Su wayannan bayin Allah cikin siffofinsu, wayanda ba su shirka, ba su haɗa Allah da wani. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, ba su kashin kai, ba su zubar da ciki babu dalili. Ke ko ke zubar ya kai takwas. Wallahi you are sorry. Na rance da Allah you are sorry. Kina ganin ba komai ba ne ko? Ke te ke tallata kanki, ke banzatar da kanki, ke te ke ɗauko mugun abu, ke da uwarki an te an tusuwa, ke koma ɗaukowa an tusuwa, ke koma ɗaukowa an tusuwa. Za ku tsayi gaban Allah. Na rance da Allah, da likitan da ya aikin, da wadda ta yi jadanin a te a yi, da wanda ya ba da kuɗi, na rance da Allah haka Allah zai tsayar da su wuri ɗaya. Yaron nan Allah zai hura mai rai, ya ce ka tambi likita misa ka kashe ni. Ya ce likita mini ma ka kashe ni. Ya ce ba ni na kashe ka ba. Ya ce wa kashe? Ya ce gwaggo ka gata ita to ta ce a ba da magani a zubar. Ya ce gwaggo mini miki, gwaggo mini miki. Sai gwaggo ta ce ba ni ba, innaka ta ce in tahi. Ya ce umma mini miki ki kashe ni, mini kashe miki umma, lahin mi na miki?
Wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, sai in abunda shari'a ce, haddi ne na shari'a wannan. To mahallu shahid, wala yaznun, bayin Allah na gari ba su zina, ba su mi, ba su zina. Allah ya jarrabe ki an ɗau lokaci ba ki aure ba, to annabi ya ba mu shawarwari, ya ce wanda ya samu lokaci, ya ɗau dogon lokaci, Allah bai ba shi kuɗin yin aure ba, kuma ya isa yin auren ga, sai annabi ya ce ka zan yin azumi, ya uwa ki zan yin azumi, saboda ya akwai yunwa, ba batun shawa akai ba. Dama in ka ji ana batun shawa an ci an ƙoshi. Eh, ka kwan da yunwa, ka tashi da yunwa, ka yi da yunwa. Ai ko mace ta yi maka rashin Allah ke riga mutane wuri sakara, ni ta batun ki ne kai, yunwa ta buge shi. Ke ma in yunwa ta ishe ki, ko mijin kina yunwa ta riƙe ke to ce ke ce Allah ka san halin da nake ciki, ni wallahi yunwa ta isa. Dole kula ƙyale ki. Dan haka yin wannan yana taimaka ma na kada shawar da kake ji, na kada shawar da kike ji, baki faɗa wurin zina ba. Amma yau zina an maishe ta kawa. Allah ya ce wala yaznun, ba sa zina su bayin Allah. Ashe wa yahfazu furujahum, su tsare farjijukansu. Zalika azka lahum, ko haka shi ya tsarkakuwa. Kai a wayi gari a ce duniya baka taba zina ba, to wannan abin alfahari ne, tsarkaka ce gare ka. Ke a rayuwarki a ce tun sanda Allah ya halice ki haske yi aure baki taba zina ba, abin alfahari ne, tsarkaka ta gare ki, tsarkaka ce. Amma wallahi abin da malamai suke cewa, ita zina ko an yi an tuba, Allah zai karɓi tuba, amma illa tana nan tattare da bawa, tana nan mi abin da suka ce, duk matsawat maniyin zina ya shiga mahaifarki, maniyin zina ya shiga mahaifarki, to duka ɗiyan da zaki aihuwa da wuya su mutunta ki su karrama ki. Kuma duk wanda a ɗan uwanki, in dai ɗan uwanki na, ba su mutunta shi. Amma wurin uba ne lahiya lau suna darajanta su. Sai ka suna cewa ai ni na fahimci ba ku mutunta dangina, ba ku mutunta ni, ba ku mutunta dangina, amma wurin dangin ubanka in kun gane su, ko dangin ubanku in kun gane su, kamar ku yi musu sujada. Ki tuno lahin da kewa Allah, jaraba ce Allah miki. Zaman nan da sun kai cikin wannan duhun mahaifar da bala'in zina, maniyin zina ya fara shiga ciki, shi ya illanta su. Sai ga yanzu 'yan yara suna ganin burgewa ne, eh, tana ganin ci gaba na, wai eh, maza ba su da kirki ba. Na rance da Allah ba su da kirki. Wai to ne miki "I love you, I love you", ke wawa sakarya, wawanya, ya make ki ya gudu. Shikenan ya sa miki illa ai gaba. Ki ta yi hodiya, ba su yi miki da'a, ba su mutunta ki. To ku kame kanku daga zina, tana da illa sosai, bayan zubewar mutunci da daraja da kima. Zalika azka lahum, wannan sun tsare farjukan su ba su yi ba, to yahi mutunci gare su. Wallahu khabirun, Allah masani ne bima yasna'una, ga abin da suke aikatawa. Inna Allaha khabirun bima yasna'un, Allah masani ne ga abin da suke aikatawa. Ko ka ɓoye saboda kana da wadata, kana da mota, kana ɗaukan mata cikin mota, kana zuwa ka kai su hotel, ko kana da kuɗi ka kai ka ɗo mace ka kai aje hotel, ba suna haka nan ba ma a aje hotel, ko wata sai ta wata hotel ko hitowa ba ta yi, kuma yana da iyali, sai ya ce musu zai na wani da an gama aiki wurin can yayi, sai 12n dare ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 3 sannan ya buga shi gida. Ko ya yi mata ƙarya ce ai an ba su aiki za su je Abuja sati 2, kuma wallahi na Sokoto, yana can hotel shi da wata fasika, shi da wata mi, shi da wata fasika. In ban manta ba nan ba ko daɗewa ba na ga ana yawo da wani, kun gane wani ma'aikaci, ma'aikacin mene ne ma? Eh, wani ma'aikacin custom. Shi ban ma san wani irin ɗan bala'i na ba. Mace uku, mace uku ya ɗauka ta da su hotel lokaci ɗaya. Ko da nan ina binciken wata ce mai ai haka na akai, eh, haka na akai.
Ana shaye-shaye, wancan ta shaye, wanga ta shaye, wanga shaye, wanga, wai haka aka ga tambadat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mace uku a hutal a ɗaki ɗaya sun ka ta yi mutu can, ya mutu, ya mutu. Ba da ba yanzu ko sati 3 bai ba. Katsina ne ko ina? Da Allah ba ya mutu wulaƙanci ba. Yanzu in yana da ɗiya, ya ɗiyan za a kalle su don Allah? Yanzu in yana da mata, ya za a kalli matan? Ya matan za su je a rayuwarsu? Kuna nufin wai mutuwar ta yi musu zahi ko abin da ya yi? Wallahi abin da ya yi. Na rantse da Allah, abin da ya yi musu zahi. Kuma dan yana da haɗama mace uku, mace uku, ba mutuwa wulaƙanci ba. Allah ka tsare mu na mutuncinmu. Ya ƴan uwa, ki tsare mutuncinki, kakwaɗe ya jaki. Na rance da Allah, ai shi da ya san zai mutu zai je? Wallahi ba zai je ba. Kakki yi mamaki ki ce ki yi aron hannu, kina zuwa kila can zaki mutuwa. Ai mutuwa wulaƙanci. Kuma alamun kana samun rahama Allah, ka yi mutuwa wurin aikin alkhairi. Don Allah, ga wurin aikin alheri na mutu. Na akwai mai son mijinta yi irin wagga mutuwa? Akwai mai son ɗanta yi irin wagga mutuwa? Akwai mai son wani ɗanta yi, wani ɗan uwanta yi irin wagga mutuwa? Kai, duk wanda an masoyinka baka son yi irin wagga mutuwa. Amma yanzu da Allah an ce ya uwarki ta ta aikin haji ta rasu, zaki ciwon rasuwarta. Amma me kika cewa? A alhamdulillah, ni ta mutu wurin aikin ƙwarai. Mijinki yana sallah qiyamul layli sai yayi sajada, ko da an ka to ya mutu. Don Allah, cikin abin da kika labari in an to ana miki ta'aziya, sai ki ce ni alhamdulillah, yayi sajada ya mutu. Wannan alamun bawan Allah ne na kirki. Inna Allah khabirun bima sana'u. Dan haka duk abin da zaki ɓoye ko zaka ɓoye ka je kai, Allah ya sani. Maza kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa habbansa, ikifiluli sittan akfulu lakum bil janna. Yace ku lamance min ababe guda shida, ba za ku yi su ba, ni ko na lamunce muku zan shigar da ku, zan yi dalilin shigar da ku aljanna, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bari ki jiya, ki tsare waɗanga, ke ma kina ciki. Ke ma in ki tsare, Annabi ya lamunce miki shiga aljanna. Ya uwa, ba sabai ɗaya wa wannan ba. Na ɗaya ya ce, idza hadasa ahadukum fala yakdhib. Idan ɗayan ku zai yi magana, kai yayi ƙarya. Kai yayi mi? Kai yayi ƙarya. Alhamdulillah, an ce ku ba ku ƙarya, alhamdulillah, na ji daɗi. An ce ba ku saba ƙarya ba, ba ku taɓa yi ba. An ran Allah ya gafarta mu mu kam. Su kan wa'yan bayan Allah ba sa ƙarya, ba su ƙarya. Annabi ya ce duk wanda zai magana cikin ku kai ƙarya. Ke ga in kina ƙarya tun an hita, Annabi bai lamunce miki shiga aljanna ba. Yau wani ƙarya ita da ita yake cin abinci, da ita yake mi? Wallahi da ita yake cin abinci, da ita yake ci, ya ci da mata, ya wa kai ne sutura, ya wa mata sutura, ya wa ɗiya sutura da ƙarya. To ka ita cikin waɗanda Annabi ya ce na lamunce musu da aljanna. Na ɗaya kenan. Eh, wa idza utumina fala yakhun. Idan an ka amince maka ya yaudara. Idan an ka amince mai, kai ya yaudara. Don Allah, yanzu yaudara wata abu ce ma? Yau wanda ka amince ma shi zai yaudare ka, dan ita ta hitiyo. Dan wanda baka amince ma ba, da ma in ya yaudare ka kana zaton haka nan. To wanda ka amince man kan yadda da shi, yau shi zai yaudare ka. Na biyu kenan. Annabi ya ce in an amince, in ɗayan ku zai magana, kai yayi ƙarya. In an amince mai, kai ya ci amana. Wa idza wa'ada fala ya khalifu. In an yi alƙawli, kai ya saba. Saba alƙawli yanzu wani abu ne? Eh, saba alƙawli wani abu ne? Ba wani abu ne ba, ba komi ba ne a wurin mu yanzu. Uku na waɗi ko? Wa guddu absarakum, wa guddu absarakum. Annabi ya ce kuma ku runce idanunku da kallon haramun.
Kallon haramun yanzu ba sai wai mace ta biyo ka kalla ba. Kun ga shedaniyat, babu abin da babu cikinta. Ko akwai? Akwai abin da babu? Wallahi babu, babu. Yau in kina son, akwai inda zaki shiga in yan luwaɗi kika so, akwai inda fejin suna, kuma za ki rijista. In ki rijista, wanda an ka gama kika son a nuno miki, ko wanda yanzu ana yi za a nuno miki. Akwai wanda an riga an gama a nuno miki, akwai wanda yanzu aka yi ga ana yi ki gani. In zinar ta ma haka, akwai fejin da in ka shiga, wa'anda an mazinatan masu aure ne kawai, mata ne na aure kawai. Za a turo ma hotunan su da tsirara suka zaɓi wadda haka so. Akwai inda in ka te zaurin ne kawai. Akwai fejin da ka shiga 'yan mata ne kawai tsintsa. Akwai inda ka shiga 'yan maɗigo ne kawai, maɗigo kawai. Akwai inda ka shiga kuma bulufin na Hausawa da waɗanda ba Hausawa ba. Kallon haramun ne, bala'i ne, masiba ce. Yanzu ne ce to ani ban kallon mata, amma ya shige ɗaki yana nan yana kallo. Sannan waɗa min wanda ka kallon tsiraici ya zamba zai zamba zinaci ba. Faɗa min. Kuna ganin yan ɗiyan kuna nan ko? Ku zan bincika wayoyinsu. Na rance da billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah da ya tsayar da sama babu ginshiki. Idan ka tara 'yan mata 100 budaren da suka cika budare, da za a ɗoyinsu a yi sacin 80 cikinsu, duk sai ka samu yinsu da irin wa'annan batsocin, sai ka sama. Ni ka haɗa yake ta yi zina babu. Tana kallon yadda ake zina. Ita mace ce tana da shawa, sai ta nemi yadda za a yi da ita. Amma babu ruwanki, ke kurin kika yadda yake na da waya ta 500,000, ta 500,000. Eh, tana bugu tana wani abun ga ke da yake ta lalace baki sani ba, ta lalace. Kina ganin ke kulle ba ta zuwa ko ina, tana can tana video call, tana video call da 'yan iska. Ya turo mata, ta tura mai farji, ya tura mata. Wa guddu absarakum, annabi ya ce ku tsare idanunku daga kallon haramun. Kallon al'aura haramun ne in ba ta matakka ba. Na biyar, wa kufu aidikum, annabi ya ce ku kame hannayenku daga aikata abin da ba daidai ba. Na shidda, annabi ya ce wa hafazu furujakum, ku tsare farjujjukanku daga zina, ku tsare. Yau ya mun koma, mun koma wai mun waye. Yau in baki zina ba kauya kike ce, ai wannan ba kauya ta ke abin da Allah gafuru rahimun na. Wallahi lokaci na ki abinki da lokacin ya kare shi kenan na bala'i na masiba. In dai irin wannan shi an lokaci, Allah kakka ba mu shi. In dai irin wannan shi an wayewa, Allah kakka haɗa mu da irin wannan wayewa. Mijinki bai miki ba, abin takaici, wata mata aure ce malam, mata aure ce fa. Dan kwaɗai, dan kwaɗai ta zubar da mutuncinta, ta zubar da mutuncin 'ya'yanta, ta zubar da mutuncin mai gidanta. Ba ta da mutunci wurin Allah da wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi ruwaya Buhari, annabi yake cewa ku lamince min abin da tsakanin labbanku da abin da a tsakanin kafafuwanku, farjinku, ni ko zan lamunce muku shiga aljanna. Kaga wanga bakin bai da kyau. Wata ba ta da aiki in ba giba ba da annamimanci. Duk inda aka kwakwalo bala'i da musiba sai ta kwakwalo. Ita bi dan malahin mutane ta kai. Da ta ji magana babu to BBC ta jiya ba ta wanga gida in ta zauna kai update, update, an samu update ko? Ke mai kawo update bana ya ciki, bana ya ci ki, ran da update ɗinki zai hito ke ko bala'i ya cin miki. Eh, aje update ɗin wasu kakke damu da shi, Allah ya towa miki naki. Yo wata In tana cikin unguwa, babu bayan bala'i, babu abin ta kullawa. Ta je nan ta kalla ƙarya, ta je nan ta waɗi bala'i, ta je nan ta kulla an yi an ce, ta kulla ga musiba, ta kulla ga musiba. Da wannan annabi ya ce ka tsare min kakka waɗi abin da ba alkhairi ba, duk abin da bai dame ka ba kai ta batu ne. Sannan ka tsare farjin ka, kakka yi zina. Lokaci kenan ba mu shiga wancan ayat. Nan wa maza na nika magana, taku ga taku aya nan za mu yi kwatsatsa, wallahi wannan aya za mu yi kwatsatsa in Allah ya so an ramma. Irin hitar da kuka yi da kawar da kuka yi ta kuna yi, za a faɗa muku wayanda suka halatta su ga kawa, da kawar da ya kamata ga magari su gani, da wadda bai kamata ga magari su gani ba, da irin yadda ya kamata ku yi. Wannan ayat taku ce kuma ita adda tsawo na azamu na kare ta yi. Don haka ya bayin Allah, wannan maganar da muka yi, annabi yana magana da ƙarƙashin wannan ayan ne malamai suke kyawo yan ga hadisan na cewa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Dan haka ya bayin Allah, kina son ki zauna lahiya? Kina son ki zauna lahiya? Ki nisanci zina. Kina son ki gama lahiya? Ki nisanci zina. Kina son ki tashi da mutunci gaban Allah? Ki nisanci zina. Kina son ki tashi ƴaƴanki ko ranar kiyama su ga mutuncinki? Ki nisanci zina. Kana son ka zan mai mutunci? Ka nisanci zina. Kana son ka zan mai kima? Ka nisanci zina. Kana son ka tashi gaban Allah da mutunci? Ka nisanci zina. Wadda za ka yi zina da ita ɗiyar wani ce, matar wani ce, uwar wani ce. Babu mai son a yi zina da uwa ta yi, ba mai son a yi zina da ɗiya ta yi, ba mai son a yi zina da mata ta yi, ba mai son a yi zina da uwa ta yi. To misa kai da ta wasu? Don haka al'ada ga tsari kamata dinu ta danu, yadda kai za a yi maka. Don haka shine total haramun ne ke aure mazinaci, haramun ne, haramun ne. Komi kuɗi ne ku ko yanzu manyan motoci da manyan gidaje suka birge ku, suka birge ku. Kawai yana da babban mota, yana da manyan motoci, ga katon gida, kawai sai a ce ta yi sa'a. Amma mazinaci na na ƙwarai, eh, mazinaci ne. Shikenan tunda dai akwai mota, akwai katon gida, shikenan ba matsala. Haramun ne a auri mutum mazinaci, an san mazinaci ne. Ke ma haramun ne a aure ki in an san mazinaciya kike. Haramun ne mutum ya auri mazinaciya, sai in ta tuba. Ko ta tuba kuma yin akwai ire-irenta wanda sun ka tuba a haɗa su, dan kata aiho ma shedannu. To Allah ka gafarta mana, Allah ka yahe mana kurakuranmu, Allah ka dawo da mu akan turba, Allah ka tsare mu daga zina. Allah duk ayyukan da za su kusantar da mu ga zina, Allah ka yi mana kariya. Allah ka daidaita mu akan abin da kake so. Allah ka biya mana bukatocinmu. Allah ya yahe mana kurakuranmu. Allah ya biya muku bukatocinku. Yan uwa, muna ƙara baran addu'a ɗaiɗaikunku, don Allah ku ƙara mana addu'a ga ɗalibanmu da malamanmu ta yadda za su yi, Allah ya ba su nasara. Allah ya cire damuwa da kunci cikin wannan tafiyar, ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.